Kuma duk lokacin da aka zo gidanka za ga gida a cike, kai ba ɗan siyasa ba kuma malamin addini, amma kuma ko da yaushe gidanka a cike. Me za ka ce game da shi wannan tallafi da kuma farin ciki da mutane suka abin nan sati 2 da shi?
Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mu talakawa ne, mu almajirai ne, amma alhamdulillah mun tashi mun samu iyayenmu ba su da aiki sai bautawa mutane. Tun tashi mun samu malamai, gidajen shek yanzu misali a garin nan Allah kaɗai ya sani, shi kansa bai san gidaje ba, amma duk gidan da ka je almajirai ne a ciki. Mun tashi mun samu wanda shi ya aurar da mutum, ya aihu, yar ma ya aurar da ita, ita ma ta aurar masa da shi. Wannan gado ne daga Allah, Allah ne ya mana. Shi taimakon mutane yana da amfani. Abinda na gaya wa lokacin da muka yi wannan abun da mukan zo yara su je ce a siya musu keken famfon mashin, waɗansu shayi, duk muna yin wannan. Sai muka ga wani lokaci kamar abun yaran suka ɗan yi wasa. To sai muka yi shawaran cewa in mun je muka yi buge-buge irin namu na almajirai, kuma ana mana, sai muka to wayannan mata da suke zaune, don ba zai yi ba a yi ta yawon nan. Kake ganin mutanen duka shi wani lokacin sai ga na daɗe ma ban zo wajen ba. Da ila na je na bubbuga ban samu ba. Su mutane ko sun sa hope akan in na zo zan ba su. Sai in ji nauyi, sai ga ya ci malam baka za ba haka ba ne. Na je na bubbugo ne ba su shigo ba. Ba daga sun shigo gudu za daga sai in shigo sai in gudu da sauri don ba na san muna da jama'a. Kuma dan ma gadon su muka yi. Kuma wakilci ne na Allah. To mun da muke roƙon Allah ya ƙara mana, amma ba mu muke ba, Allah ne ke. Muna gode masa da zai yi amfani da mu mu yi alheri. Saboda manzo sallallahu ya ce kullum akwai mutum biyu da Allah ke suke wayan gari, ɗaya kullum alheri, ɗaya kullum sharri. Ya ce ka gode wa Allah in ya saka alheri a hannunka. To godiyar da muke wa Allah mun ba mu da shi, amma yana yin dalili ta hannun har waɗansu ji daɗi. Kuma wallahi mun san ba mu muke shi yake, ko mun gode masa.